Ina kuke ma'abota kallon kokowar gargajiya na Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine tare da haɗin gwiwar ministan wasanni na Jamhuriyar Nijar da kuma haɗin gwiwar FENILIT ta Jamhuriyar Nijar. An shirya muku wata gagarumar kokowa kofin shugaban ƙasa wanda aka saba gudanarwa a duk shekara. Shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Kokowa ce wadda za ta gudana a jihar Dosso daga ranar 10 ga watan Afrilu, za a ƙare ranar 12 ga watan Afrilu, wanda za a ɗauki tsawon kwana 2 ana fafatawa, inda jihohin ƙasar Nijar guda takwas suke shirye-shiryen rawaito turo shahararrun 'yan kokowarsu wanda za su wakiltar jihohin domin ganin an fafata wannan kokowa cikin kwanciyar hankali kamar yadda aka saba. Tuni dai jihohin Jamhuriyar Nijar sun bado 'yan kokowa daban-daban wanda za su fafata a wannan
Don haka sai ku gyara zama domin jin
sunayen shahararrun 'yan kokowar da jihohin ƙasar Nijar suka bado domin halartar wannan kokowa wadda za a fafata nan da kwana 10. Kokowa ce wadda aka saba gudanarwa a duk shekara ƙarƙashin jagorancin FENILIT na kokowa na Jamhuriyar Nijar tare da haɗin gwiwar wasu manya-manyan hukumomi daga gwamnatin CNSP. Wasan kokowa dai wasa ne wanda aka saba gudanar da shi a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar kamar yadda aka saba a duk shekara. Wasanni ne wanda suke kawo kwanciyar hankali da kuma haɗa tabastaka a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Don haka sai ku gyara zama domin sauraron cikakken rahoton sunayen 'yan kokowar da jihohin ƙasarmu suka bado guda takwas wanda za su wakiltar su a wajen wannan kokowa wadda za a fafata a jihar Dosso. Amma kafin mu zana muku sunayen da 'yan kokowar jihohi guda takwas suka turo, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, kuma ka yi ƙoƙari ka yi liking in wannan bidiyon, ka faɗa mana ra'ayinka dangane da shirye-shiryen da muke kawowa da kuma wannan sabuwar kokowa wadda za a fafata a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Mu shiga cikin abin da ya kawo mu. 'Yan kokowa guda takwas ne kowace jiha, 'yan kokowa guda biyu biyu ne kowace jiha ta bado, wanda za su tashi 'yan kokowa guda 16 wanda za su fafata a wannan kokowa ta cin kofin shugaban ƙasa wadda za a gudanarwa a jihar Dosso. Bari mu fara da jihar Agadez. Jihar Agadez ta bado 'yan kokowa guda biyu, inda jihar Agadez ta bado Murtala Abdu da kuma Ayuba Hassan. Ayuba Hassan dai wani shahararren ɗan kokowa ne, ƙanin Aibo Hassan. Kamar yadda kuka sani, akwai ɗan kokowa na jihar Agadez mai suna Ayuba Hassan, wanda an tabbatar da cewa ƙanin Aibo Hassan ne, wanda yana kokowa a jihar Agadez, kuma wani matashin ɗan kokowa ne kuma taƙadarin ɗan kokowa ne, wanda jihar Agadez sun yarda da kokowa shi ne suka bado shi domin fafata wannan kokowa ta cin kofin shugaban ƙasa. Idan muka je jihar Diffa, ta bado 'yan kokowa ta guda biyu, shahararrun 'yan kokowa. Akwai tsohon ɗan kokowa na jihar Diffa wanda aka fi sani da Mansur Isa, sai kuma na biyu wanda aka fi sani da Sani Awwal. Su ne 'yan kokowar da jihar Diffa ta bado a wannan kokowa da za a fafata ta cin kofin shugaban ƙasa a jihar Dosso. Idan muka zo kuma jihar Dosso, masu masaukin baƙi sun bado shahararren ɗan kokowa su kuma sarkin ɗan kokowa Kadiri Abdu wanda aka fi sani da Issaka Issaka. Sannan kuma ɗan kokowa na biyu na jihar Dosso shine Dalla Sufiyanu. Shahararrun 'yan kokowa da jihar Dosso ta bado kenan, duk da ita ce mai masaukin baƙi, ta zaƙulo shahararrun 'yan kokowa guda biyu inda ta bado su domin su wakilce ta a wajen wannan kokowa ta kofin shugaban ƙasa. Idan muka je jihar Maraɗi, jihar Maraɗi ta bado shahararren ɗan kokowar nan tata Aibo Hassan wanda aka fi sani da Dogo mai dogon zamani, sai kuma ɗan kokowa na biyu shine Shaibu Arji. Jihar Maraɗi ta bado 'yan kokowa guda biyu wanda haɗa da Aibo Hassan da Shaibu Arji. Idan muka je kuma babban birnin Niamey, Niamey ma ta zaƙulo shahararrun 'yan kokowa inda ta bado Zaidu Aliyu da kuma Hafizu Ayuba. Shahararrun 'yan kokowa guda biyu kenan wanda jihar Niamey ta bado. Idan muka je kuma jihar Tawa, Tawa Lele birnin Adar. Tawa Lele ta bado 'yan kokowa guda biyu. Ɗan kokowa na farko shine Bello Ila. Akwai kuma ɗan kokowa na biyu shine Abdulsalam Sumaila. Shahararrun 'yan kokowa guda biyu kenan wanda jihar Tawa ta bado domin su fafata a wannan kokowa ta cin kofin shugaban ƙasa wadda za ta gudana daga ranar 10 zuwa 12 ga wannan wata wanda za mu shiga.
Idan muka je jiha ta gaba, ita ce jihar Tillaberi, inda ta bado shahararren ɗan kokowa nan wanda aka fi sani da Usman Hassan Dijambiye da wani matashin ɗan kokowa su wanda aka fi sani da Tsalha Mamman. Shahararrun 'yan kokowa guda biyu kenan wanda jihar Tillaberi ta bado domin wakiltar ta a wajen wannan kokowa. Sai jiha ta ƙarshe, ita ce jihar Zandar. Jihar Zandar ta bado shahararren ɗan kokowa ta kuma matashin ɗan kokowa wanda aka fi sani da Rabe Umaru. Sannan kuma ta bado ɗan kokowa na biyu, shine Abdurrahman Rabe. Shahararrun 'yan kokowa guda biyu kenan wanda jihar Zandar ta bado domin su wakilce ta a wajen wannan kokowa wadda za a fafata a jihar Dosso. Kokowa ce wadda an saba gudanar da ita a duk shekara, kuma kofi ne na shugaban ƙasa, kofin babban shugaban ƙasa, kofi ne babban kofi wanda a ƙasar Nijar ana alfahari da shi. Ana bado shahararrun 'yan kokowa domin su fafata, domin su wakilci jihar su, domin kofin shugaban ƙasa kofi ne mai matuƙar muhimmanci a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Kun ji jerin 'yan kokowa guda 16 wanda jihohi guda takwas na jamhuriyar Nijar suka bado domin su fafata a wannan kokowa wadda za a gudanar a jihar Dosso ta kofin shugaban ƙasa. Kar da ku manta ku danna mana like kuma ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan bidiyo wanda muka shirya muku na 'yan kokowa guda 16 wanda jihohi suka bado domin fafatawa wannan kokowa. Nan da kwana 10 ne dai za a fara wannan kokowa idan Allah ya kai mu. Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a.